Muna isar da sako ne wa miyagun 'yan siyasa da miyagun shugabanni. Ka sani duk zaluncin da da ka yi, wallahi an yi miyagun azzaluman da suka fi ka zalunci a baya, kuma Allah ya mene? Allah ya shafe su, sun zamo tarihi. Saboda haka kai ma ka jira ƙarshen ka idan ba za ka gyara ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da miyagun malaman da suke mara musu baya. Qala al mala'u, kadmi a cikin Alqur'ani mai girma ka qala al mala'u alladhina, qala al mala'u, qala al mala'u. Su waye ne mala'un nan? Miyagun malamai, miyagun malamai, ulama'u tumbuna, ulama'u sharri. Kaga mutun yana motsi da ƙyar, ka ce mai juna. To kana motsi da ƙyar, ta yana da kai karantar da jihadi? In jihadi ya tashi, kai ka shiga gaba. Allah ya sawaki. Saboda haka Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi ya haɗu da malamin Allah, kuma shine kisa na ƙarshe ne a rayuwarsa. Tun da ya kashe Sa'id ibn Jubair, ya yi kisan ƙarshe. Tawaye ya kasance ya nemi Sa'id ibn Jubair a da yana ƙarƙashin sa ya masa aiki, yayi ta ƙoƙarin ya saye shi da kuɗi, abu ya gagara. Yayi yayi, ka san malaman Allah ba a sayan su. An yi an yi a jawo shi da kuɗi, abu ya gagara. Ba su da farashi malaman Allah. Saboda in suka tashi gaya maka gaskiya, ba sa duba a'a, a jikinka mun sayi gida, a jikinka na samu mashin ɗin hawa, ka cika mun kuɗi na sayi mota. A ba wannan. Shi yasa da aka ga malam daga lokaci zuwa lokaci yana tokaciya, Allah ya masa rahama, yakan ce idan akwai wanda ya taba saya mini taya, in ya rufa mun asiri, Allah ya tona masa asirinsa. Kalubale. Amma daga cikin ulama'u capacity, in ba ku manta ba, a garin nan akwai wanda da ya harari an yi kusan masa wata kyautan wata mota, labarin ya zo masa, motan ta kai kusan miliyan 30, an yi kusan bashi kyauta, sai ya fidda wata fatawa. Idan kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ta shigo hannu sai yayi tokaciya, yace idan wani azzalimin gwamnati ya je yayi zalunci, ya ebo kuɗin zalunci, sai zo ya saya maka mota, ka karɓa ka ci, fa kulu hani an mari'a, ba ruwanka kai. An yi haka bai fi wata ba ta iso hannunsa. Kaga ya gama danne kowa, ya danne ku. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Malaman Allah ba su da farashi. Saboda haka shi yasa idan malami na da'awa, in aka ganka da mota, in mutum ya ce ta ina ya samu motarsa, sai ka ce masa to idan akwai wanda ya ce shi ya saya mun mota ya rufa mun asiri, ka Allah ya tona asirinsa. Idan kuma akwai wanda ya saya mun ko taya, in ya rufa mun asiri, Allah ya tsine masa. Ba muna garin ba? Kai kuma ka fito ka zo ka ce idan akwai wanda yake baka kuɗin mai. Allah ya samu wange lafiya. Hajjaji bin Yusuf Sakafi yana cikin miyagun shugabannin da suka wahalar da malamai. Ya faru da shi da Sa'id ibn Jubair, ya sa aka je aka kamo Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair aka zo aka bashi labari ana neman sa. Ya gudu, ya ce ba zai gudu ba. Ba inda zai je. Zo aka same shi, miyagun shugabanni sun zo suna neman sa wanted, ya fita a gari daga Makka ya koma Basra, daga Basra ya fita, daga Basra ya dawo Makka. To da ya dawo Makka kuma daga baya aka zo aka ce kuma ga Hajjaj bin Yusuf Sakafi yana neman sa. Kuma ya riga sani in dai suka haɗu kashe shi zai. Aka ce masa ka san yadda da ka yi, akwai hanyar da da a yi ka sulali. Yace ba inda zai je. Ce ba inda zai je. Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi yasa aka kira Sa'id ibn Jubair. Ya san shi. Yace masa masmuka. Yace me sunanka? Yaji Hajjaj. Yace masa Sa'id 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 ibn Jubair. Yace masa sunana Sa'id Sa'id ibn Jubair. Hajjaj yace bal anta Shaqiyyu bin Kasir. Yace masa kai ba wani ba ne. Yace kai ba Sa'id ba ne. Kai Shaqi ne. Shaqi anta. Ya ce masa kai shaƙiyi ne. Sai ya ce masa wane ne sunan mahaifiyarka? Kaga magana ne na rashin mutunci ai. Sai Sa'id ibn Jubair ya ga masa, ya ce masa bal ummi kanat a'lamu bismi minka. Lokacin da ya ce masa kai shaƙi ne, ya ce masa ai mahaifiyata ta fi kowa sanin sunana fiye da kai, kuma ita take kirana da wannan suna na Sa'id. Sannan kuma mahaifiyata tana da ilimi sama da kai. Sai ya ce shaƙaita anta. Hajjaji ya ce kai shaƙiyi ne, wa shaƙaita ummak, kuma mahaifiyarka ma shaƙiya ce. Sa'id sai ya ce masa algaibu yu'allimuhu gairak. Ya ce wannan kuma wani abu ne wanda ta iya yiwa ban sani ba, ko gaibu, ko kana da ilimin gaibu shi yasa har ka san wannan, dan baka da wata masaniya akan mahaifiyata. Hajjaji ya ce masa to la ubaddilannaka bid-dunya naran talazza. Yace ya kamata ka sani a yau tunda muka haɗu zan canja maka duniyanka za ta koma naran talazza. Akwai saƙon da nake son isar muku shine duk yadda azzalumi ya kai da zaluncinsa, idan ya tsaya gaban malamin Allah, wallahi malaman Allah ba sa shiru su ƙyale shi. Ya kamata ku san wannan. Saboda ba wani maganar ladabi dan kana matsayin assistant ko kana matsayin sifi da zaka zo ka ci mutuncin malamin sunna ka zage shi kuma ka ce wai shi ya baka haƙuri, ƙarya kake yi wallahi tallahi. Yawa, saboda ba bindiga ba ko me da ka saka ka saka. Shine iyaka abin da malaman sunna suke yi shine suna tsayuwa akan gaskiya kuma ba sa ƙarya, ba kuma sa cin haramu, kuma duk inda aka je aka dawo akan gaskiyarsu ake samun su. In sun yi wani kuskure, Allah madaukakin sarki ya sani kuskuren ba da gangan suke yi ba, sukan yi ne iya fahimtar su kenan, sai su kuskure saboda su ba annabawa ba ne. To amma ka sani ba wani azzalumi da yake da zarran da ya isa gaban malamin sunna ya zauna yana zagin ka wai kai dan kawai yana da wata mukami ka ja bakin ka kai shiru. A'a, babu wannan, ba a taba haka ba a tarihin sunna. Saboda haka yadda yake magana haka zaka mayar masa da maganarsa. Yawa, in ya ga dama daga wajen ya sa a yi gutsu-gutsu da kai da ku haɗu a lahira. Wannan shine, ina fata kun fahimta ai. Yawa, wannan shine tarihin magabatanmu, akan haka suke. Wannan baya gwada cewa muna fito na fito da wani, a'a, ka gane tarihin malaman suna ba sa fito na fito da kowa, amma fa ka sani ƙarya kake yi bakin mu yayi shiru. Ba da ka zalunce mu dan da kana da uniform mu ce kai ba azzalumi ba ne. Ba za ka zalunce mu dan kai alƙali ba ne mu ce kai ba azzalumi ba ne. Ba za ka zalunce mu dan kana matsayin gwamna ko shugaban kasa mu ce kai ba azzalumi ba ne. Wallahi za mu ce kai azzalumi ne. Wannan shine quite alright. Yawa, amma maganar cewa ka yi pumping ka tada fitina a baya ka zo ka kashe wasu ɗalibai, wannan kuma ba ma yarda da shi. Amma ka sani duk abin da ka faɗa za mu mayar maka. Wannan shine, musamman ma a ƙasa irin Najeriya ai, right to speech, fundamental rights, da malami da jahili da ɗan zaune gari banza kowa na da daman yayi magana. Yawa, haka ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Hajjaj ya ce zan juya maka duniyar ka ta koma naran talazza. Yace masa law alimta, ya ce law alimtu anna zalika biyadika lattakhastuka ilahan. Yace da na san juya duniya ta kana da ikon ka mai da ita naran talazza, ya ce da na riƙe ka Allah ai, da na fara bautanka. Shine kaji malaman Allah kenan, kaji malaman Allah kenan. Shi yasa nake gaya muku, idan har ba a koma aka gaya ma mutane wai su waye malaman sunna ba, ba za ku gane lalle rigimar mu da wayannan malama akan cewa ba da'awar sunna suke yi ba, suna da sunna, harkar da'awar sunna ta yi gefe, suna gefe daban ba ne ba. Shin dan Allah ka auna ulama'u capacity a wannan wazanin, waye zai hawa cikin su?
Allah ya sawaki. Sa'id ibn Jubair, Hajjaj ya ce masa, fa ma qauluka fi Muhammadin? Yace me magananka akan Muhammad? Me da ka faɗa akan Muhammad? Hajjaj, Sa'id ibn Jubair ya ce masa, nabiyyur rahama wa imamul huda. Akan Annabi Muhammad ya ce annabi ne mai rahama kuma shugaba ne wato ainihin na shari'a. Hajjaj ya ce, fa ma qauluka ala Ali ibn Abi Talib? Me da ka faɗa ka Ali ibn Abi Talib? A huwa fil janna am fin nar? Shin Aliyu yana wuta ne ko yana aljanna? Sa'id ibn Jubair ya ce, law dakhaltuha fara'aitu ahlaha la arabtu. Yace wannan maganan yana wuta ko na aljanna, ya ce wannan ban sani ba, da na je na shiga aljanna da na gani sai in fa yadda maka cewa yana wuta ne ko na aljanna, amma yanzu ban je ba, ga ni a nan ƙasa. Yawa, kaji? Hajjaji ya ce, to fama qauluka fil khulafa, me zaka faɗa kan khulafa, me ka sani akan su? Sai da ya ce, lastu alaihim biwakil. Ni ba Allah bai wakilta ni in dinga bibiyan Abubakar da Umar dole sai na bibi me suka yi ba. Allah ya wakilta ni ne in imani da Allah da manzansa. Wannan ba cikin kes dina. Kaga inda ƴan Shi'a suka samu matsala kenan. Yawa, al-kaffu fi ma shajara bainahum, bainas sahaba, tsakanin su ba ruwanka. Manzo Allah ya faɗa, Allah Allah fi ashabi, ka iya wa bakinka, ka je ka nemi lahiranka. A cikin tambayoyin kabari babu maganan cewa yaya Abubakar ya gudanar da mulki, ko akwai ne? Kuma in ka tsaya a kiyama Allah zai tambaye ka Abubakar ya mulki? Ba ruwanka, amma za a tambaye ka aikinka. Allah ya sa mu gane. Ya sake cewa ya ce, fa ayyuhum a'jabu ilaik, wa yafi burge ka a cikin su? Yace Sa'id ya ce, ardahum li khaliqi, ya ce wanda Allah ya fi yarda da shi a cikin su yafi burge ni. Yawa, kaji yanda malamai suke ko malam? Hajjaji ya sake cewa ya ce, to a baita an tusaddiqani, ka ki ka gaskata ni akan abin da na zo na gaya maka akan cewa ka bi mu ka daina mana tawaye da sauransu. Yace eh naki, saboda inni lam uhibbu an ukadhibak, bana son maka ƙarya, saboda ni bana ƙarya, kai tsaye zan gaya maka bana yin ka. Ba wani maganar munafurci, ba wani maganar kwana dan a karɓi kuɗin ka a zo kuma ana cin kafanka. A'a, ka fito takara ba a yin ka, ba a yin ka kawai, intaha. Ba wani maganar raba kafa, ba maganar raba kafa. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa, Hajjaji ya ce, fa ma baluka, ya ce to na fahimci inda ka dosa, lima tadhak, me yasa kake dariya a halin ka tsaya a gaba na ka san yau kwanan ka ya kare? Sa'id ya ce masa, lima tastawi alqulub wa kayfa yadhaku makhluqun khalq khalaqa min tinin wa tin ta'kuluhu an-nar. Yace a to kai me damuwanka, kai me damuwarka da dariya na? Me yasa zuciya ba za ta daidaita ba? Yace ni da farin ciki da bakin ciki duk ɗaya ne a wajena. Yaya ba zan daidaita zuciyar da rayin da Allah madaukakin sarki ya halitta da tabo, kuma a ƙarshe in an zo an sa ta a cikin kabari ƙasa ne dai cinye ta. In ta yi mai kyau ta je aljanna, in ta yi mummuna kuma ta tafi wuta.